وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Alhamis, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 2 a shekara ta 2026 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A yau bisa ga ƙaddarawar Ubangiji za mu fara karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata mai albarka wanda muke gabatar da shi ga iyaye mata. Wanda idan ba a manta ba, a shekarar da ta shuɗe muna karatu cikin Suratul Anbiya, da haka mun tsaya a ƙarshen aya ta 34 a wancan karo, ko ta 33, da haka yau za mu tashi farkon aya ta 34, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu fara a sa'a, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayi da za su dace cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ayyukanmu kuma ya yafe mana kurakuranmu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah Maɗaukakin sarki yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam takan shafi ɗaiɗaikun al'ummarsa a da yawa daga cikin lokuta. Da haka maganar koda da Annabi ake, amma ni ma ta shafe ni, ke ma ta shafe ki. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya wa wani ɗan adam dawwama ba kafin kai, ma'ana ba wani ɗan adam a duniya da Allah ya yi alkawarin ba zai karɓi rayuwarsa ba, ko mun darajarsa ko mun martabarsa, ko manzo ne cikin manzanni, ko ya kai cikin ulul azmi minar rusuli kuwa. To abin da wannan yake nunawa, duk wani mai rai mamaci ne, duk matsayinka duk darajarka wata ran sai ka mutu. To ballantana kuma in ma ba mutumin kirki ba ne, yo mutanen kirki ma ba a ƙyale ba, ballantana waɗanda ba na kirki ba. To abin da Allah yake nufi, annabawa za su mutu, darajarsu ta annabta ba za ta hana musu mutuwa ba. To cewa annabawa za su mutu ya nuna annabawa ba alloli ba ne, domin Allah shi kaɗai ne baya mutuwa. Alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shine alhayyul da'im alqa'imu bi zatihi allazi la yamutu. Allah shine kaɗai wanda baya mutuwa, amma aljinnu wal insu yamutun, da mutane da aljanu duka suna mutuwa. To wannan ayar a cikin ta akwai darussa guda biyu. Darasi na farko, a nuna maka annabawa dukkanin matsayinsu da dukkan darajarsu ba su da sifofin Allah, domin annabawa an haife su, Allah kuma ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad. Annabawa sun haifa, Allah bai haihu ba. Annabawa suna da mata, Allah baya aure, bayi da mata, ballantana ɗa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Annabawa suna cin abinci, wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq. Amma Allah baya ci, wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Allah babu mai tsare shi, amma shi tsare kowa yake. Annabawa kansu suna neman tsaro daga Allah, wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya alƙawarin zai kare shi, fa sayakfikahumullah wallahu ya'simuka minan nas. To ire-iren waɗannan Hikimar da ta sa Allah yake faɗa dan gudun abin da ake kira guluwi. Guluwi shine girmama mai daraja tare da wuce makaɗi da rawa, tare da ɗaukarsa a mai da shi kamar Allah. Duk abin da Allah ke da shi, to babu mai shi a duniya. Kuma dan ka ce annabawa ba alloli ba ne, ba su da sifofin Allah, baka rage musu komai na darajarsu ba, bal ka matsayar da su ne a matsayin da Allah ya tsayar da su. To amma da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar wannan. Wannan shine abin da ya ɗauki Nasara wajen girmama Annabi Isa har suka ce da shi Allah ko ɗan Allah ko ɗayan ukun Allah. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya wa mana duk wani ɗan adam zai mutu. Annabawa suna mutuwa, kai aljanu ma suna mutuwa, mala'iku ma suna mutuwa. Waye baya mutuwa? Allah ne kaɗai baya mutuwa. To ashe wannan kaɗai ya isa ya nuna maka Allah daban ne, kuma shi ne kaɗai wanda ake dogaro da shi. Domin idan ka ce za ka dogara ga wani ba Allah ba, to idan ya mutu kuma fa, wa zai biya maka buƙata? Kafin a haife shi kuma fa, wa yake biya maka buƙata? Shi yasa Allah ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu. In ka tashi dogaro, ka dogara da rayayyen da baya mutuwa, shine wa? Allah. Shi ya tsare iyayenmu a jiya da shekaran jiya da kakanninmu tun farkon duniya, kuma shi yake tsare mu, kuma shi zai ci gaba da tsare mu gobe da jibi da gata. To da haka wannan shine darasi na farko da ita wannan ayar take nunawa. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba wani dan adam da muka sawa dawwama kafin kai, ma'ana ko kai zaka mutu kuma kafin kai an mutu. Shine Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama manzo ne kamar sauran manzanni wanda suka shuɗe kafin sa, sun mutu, shi ma zai zo ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. To wannan na farko kenan. Abu na biyu, ayar tana nuna tare faɗa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kafirai sun yi ta burin annabi ya mutu, suna ganin idan ya mutu to ai addinin nasa ya ƙare, musamman suna ganin tunda annabi sallallahu alaihi wasallama bayi da ɗa wanda ya rayu, ‘ya'yansa Allah ya ƙaddara mutuwa suke yi. To sai suka ce ku ƙyale Muhammadu, da ya mutu mun huta, da ya mutu addinin nasa zai tsaya tunda bai da ɗa magaji. To shine Allah ya ce ai daman ba mu taɓa rubutawa wani ɗan adam kafin ka dawwama ba, dan haka zaka mutu kamar yadda sauran mutane suke mutuwa, shi kuma addini na Allah ne, shi zai ci gaba da tsare kayansa. To shi kuma Allah ɗin baya mutuwa subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin irin ɗabi'ar ɗan adam, idan baka shiri da mutum ko kuna gaba sai kai ta burin ya mutu, ko baka son wata gaskiya da yake gaya ma sai kai ta burin ya mutu, kai kana ganin idan ya mutu ka huta, in ya mutu gaskiyar ta tsaya. To ita gaskiya ba ta tsayawa da mutuwar mai faɗarta. Dan mai faɗar gaskiya ya mutu, ita gaskiya ba ta mutuwa, domin ita gaskiya sifar Allah ce, tsare gaskiya aikin Allah ne, shi kuma aikin Allah baya tsayawa, domin abin da zai tsayar da shi din na mutuwa ya kori ga Allah subhanahu wataala. Shine Imam Shafi'i yake faɗa a lokacin da magauta suka yi masa yawa, ana ta burin Shafi'i ya mutu a huta. Shafi'i ya wata jinya mai tsanani, sai ana ta murna wai kura ta mutu mun huta. To shine da Imam Shafi'i ya warke ya girgije, shine yake faɗa ya ce tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilul lastu fiha bi awhadi fa qul lil ladhi yabghi khilafa alladhi mada tahayya li ukhra misliha faka anqadi. Yace waɗansu mutane suna ta burin wai Shafi'i ya mutu su huta. To idan ma Shafi'i ya mutu ai ba za ku huta ba, domin mutuwar wani ba ta hana taka, murnar mutuwa murnar banza. So da haka dai Allah subhanahu wata'ala bai kaddara wa wani ɗan adam dawwama a wannan duniya ba. Ibn Kasir ya ce wa qad istadalla bi hadhihi al-ayati al-karima man dhahaba min al-ulama ila anna al-Khadira alayhi salam mata wa laysa bihayyin ila al-ana li'annahu basharun sawa'un kana waliyan aw nabiyyan aw rasulan. Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan ayar tana nuna Annabi Khadir a yau baya duniya, ya mutu. Domin Allah ya ce ba mu sanya wa wani ɗan adam kafin ka dawwama ba. Abin nufi, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk waɗanda suka rayu na annabawa Sun wuce, sun shuɗe, sun ƙaura, sun mutu, babu su. To amma sau da dama mukan ji wasu suna cewa wai Annabi Khadiru yana nan, wai ma duk shekara yana zuwa aikin haji, suna haɗuwa da shi da wani Annabi Iliyasu, su yi gaisuwa, su yi sallama, su yi bankwana, ba za su sake haɗuwa ba sai kuma aikin haji ya sake kewayowa. To shine Ibnu Kasir ya ce a wannan ayat zahirinta ya nuna cewa yau Annabi Khadiru baya nan. To da haka kada wani ya zo yana ruɗarka, yana yaudararka, ai ga wani waliyi shi yana nan da rai bai mutu ba ko baya mutuwa. A ƙarya ne. Duk walittakan waliyi bai kai ya annabawa ba, bai kai ya manzanni ba, kuma dukkaninsu suna cikin albashar, ɗan adam. To Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba wani ɗan adam da muka samu ba dawwama kafin ka, ma'ana duk annabawan da suka rayu kafin manzo Allah sun rasu, sun bar duniya. Tare da cewa manzo Allah da ya je Isra'i da Mi'raji Allah ya nuna masa su a sama, amma dai hakan baya hana cewa sun mutu. A rayuwar mu nan ta duniya sun mutu, an binne su. Waccan kuma wata kudura ce ta Allah subhanahu wataala, kamar yadda zai iya yiwuwa mutum ya mutu kuma ka kwanta kai bacci sai ka ga ka zo kuna magana da shi, kuna wata rayuwa da shi. To wannan rayuwar bacci daban, rayuwar farke daban. Amma a zahiri ya mutu, an yi jana'izarsa, an je an binne shi, ba za ka yi musun cewa bai mutu ba. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce afa in mitta, to wai yanzu idan kai ka mutu kamar yadda suke buri suke fatan ka mutun, fahumul khaliduna, su din dawwama za su yi. Abin nufi in ka mutu su ma mutuwa za su yi, in ka mutu su ma ba za su zauna ba. In daraja ke sa a dawwama, to ai taka ta fita su. To in kuwa kai din baka dawwama ba, kenan yana nuna su ma ba za su dawwama ba. To kuma wannan yana nuna nagartan mutum ba ta sa Allah ya bar shi a duniya, kamar yadda fajircinsa kuma baya sa Allah ya gaggawa ɗaukar ransa. Shi Allah baya gaggawa. Duk kirkin mutumin kirki, to akwai lokacin da aka rubuta masa na mutuwa, idan ya zo ko sallah yake yi, mutuwa za ta zo ta ɗauke shi, ba za ta jira cewa sai ya idar ba, a'a, domin wannan ita ce ka'idar Allah. Haka duk fajircin fajirin mutum, idan lokacin mutuwarsa ta yi, mutuwa za ta ɗauke shi, ba za a ce a jira shi ya tuba ba ko a ce ana tsoronsa, a'a. Wannan ita ce ka'idar Allah. To abin da wannan yake nunawa, kullum mu zamo cikin taka tsantsan, domin mutuwa za ta iya zuwa mana a kowane lokaci. Sau nawa ne mutum yana cin abinci ya sa cokali a baki bai fitar ba ya mutu? Suna nan da yawa. Sau nawa ne mutum ya kwanta da zummar zai tashi wani abu, amma kwanciyar da bai tashi ba kenan. Sau nawa ne mutum ya ɗaga ƙafa bai sauke ba aka zare ransa? Sau nawa ne na tsaye yana yunƙurin zama bai ƙarasa zaman ba aka karɓi ransa? Abinda wannan yake nuna maka, ɗan adam koyaushe ka zamo cikin shiri, kowane lokaci mutuwa za ta iya zuwa. Ubangiji ya ce la ta'tikum illa baghtan, ba za ta zo muku ba sai ba zato ba tsammani. Ma'ana mutuwa haka take, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan ajalin masu rai ya zo, lokacin mutuwa yayi, to ba a jinkirtawa, kamar yadda kuma in lokacin bai yi ba, ba a gaggautawa. Da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce afa in mitta fahumul khalidun, in ma ka mutu su din ma ba dawamar za su yi ba. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, ko ba da mai rai mamaci ne. Kowane mutum watan wata rana, duk tsawon ransa, duk lafiyarsa, sai kaji an ce ya mutu. Shi yasa Zuhair ibn Abi Sulma ya ce kullu ibn unsa wa in dalat salamatuhu yawman ala alatin hadba mahmulu. Duk ɗan da uwa ta tsuguna ta haifa, ko mun daren dadewa, watan wata rana sai an ɗauke shi akan itacen makara. Wannan ka'idar Allah ce. Mai zuhudi ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da zaka rayu dubu, dubu ta ƙara dubu, Bahaushe ya ce wata ran dai dubu sai ta cika, watan wata rana sai an neme ka an rasa. Wannan ita ce ka'idar rayuwa, da haka ɗan adam ya zamo cikin shiri. Shi yasa mai infiraji ya ce tare da ya kuke ko ina ne, ko kana tafa ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangara ne ai da lamaruzu bai shige ba. Ta cira sama ta baɗaɗo, ta bugo shaho ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta ƙyala sari da kurkudu ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko mara kwabo ba. Dubi Fir'auna wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ma ta bi shi.
Bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. In ta zo an daina yawo, dan fashi ko ɓarawo, babu shingen kai da kawo. Ba ta sauka sai da ciwo, ita ba sarar ta lafiya ba. Ma'ana mutuwa ba wai rashin lafiya ke kawo ta ba, ba kuma zaman lafiya ke hana ta ba. Wani yana tsammanin tunda lafiyarsa lau, ba a ce yana da wata matsalar rashin lafiya ba, to da haka shi mutuwa tukuna. Ba haka ba ne ba. Yaso da dama mutuwa sai ta zo ta ɗauki wanda yake jinya a bar majinyacin. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Yaso da dama kai kana jinyar wani, kai sai ka mutu ka bar shi, shi kuma sai ya ci gaba da rayuwa. To da haka dai mu yi a hankali. Ubangiji ya ce wa nabalukum, za mu ci gaba da jarraba ku, bisharri wal khairi, da miyagun abubuwa da kuma kyawawa, fitnatan, dukkaninsu a matsayin jarrabawa. Lafazin alkhair, duk abin da ɗan adam yake so, sawa'an lafiya ce, sawa'an dukiya ce, sawa'an wadata ce, sawa'an ilimi ne, ko ma dai menene. Lafazin ashar, duk abin da ɗan adam baya so, mutuwa ce, ɗan adam baya son ta, talauci ne, ɗan adam baya son sa, jiya ce, ɗan adam baya so, duk wani abin da zai ɓata rayuwar ɗan adam ya ji ba daɗi a zuciyarsa, sunansa sharri. To Allah ya ce biyun nan sai yayi ta jarraba mu da shi. Wata rana a jarabce ka da rashin lafiya, wata rana kuma a jarabce ka da lafiya. Lafiyar jarrabawa ce, rashin lafiyar ma jarrabawa ce. Ubangiji ya baka lafiya ne dan kai amfani da ita wajen ayyukan alkhairi, da haka jarrabawa ce. In kai amfani da ita wajen sharri, baka ci jarrabawa ba. Ubangiji ya jarabce ka da rashin lafiya ne ba dan baya son ka ba, dan ya kankare maka wasu zunubanka. Idan ka dogara ga Allah, ka mai da lamarinka ga Allah, kai haƙuri, ka ci jarabawa. Amma lokacin da Allah ya jarabce ka da wani abu wanda bai maka daɗi ba a rayuwa, sai ka ƙi haƙura, kai ta biye-biye, kai ta raki, kai ta mita, to baka ci jarabawa ba, ka faɗi jarabawa. Kuma ɗan adam ba zai taɓa zama ba jarabawa ba, ko mutumin kirki ko mutumin banza. Bambancin kawai, shi mutumin kirki in ana jarraba shi to yana cin jarabawa, domin kyawun halayensa yana sa yana dacewa da abin da Allah yake so a yayin jarabawa. Shine manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Mamakin al'amarin mu'mini, shi al'amarinsa komai alheri ne a gare shi. In asabahu sarra, in asabatu sarra, idan abin farin ciki na alheri ya same shi, shakara, sai ya gode wa Allah, ba zai kafafa da kafulle da cika baki ba. Fa kana khairan lahu, daka wannan godiya da yayi sai godiyar ta zame masa alheri, sai Allah ya masa ƙari. Wa in asabathu darra, idan cuta ta same shi, abin da baya so, bacin rai, sabara, nan kuma sai ya haƙuri, ba zai yi raki ba, ba zai zagi Allah ba, ba zai ce wani ne ya sa masa hannu ba, ba zai yi camfi ba, ba zai tafi wajen malaman tsubbu dan su yaye masa ba. A sai ya haƙuri ya koma ga Allah. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce fa kana khairan lahu, wannan haƙurin sai ya zame masa alkhairi, domin sai Allah ya bashi lada, kuma sai yayi masa jarabawar, sai kuma ya maye masa gurbinta da alkhairi. To da haka lalle mu sani cewa duniya akwai jarabawa. In kana da aure akwai jarabawan masu aure, baka da aure akwai jarabawan marasa aure, kina da ƴaƴa akwai jarabawan mai ƴaƴa, baki da ƴaƴa akwai jarabawan mara ƴaƴa, kana da kuɗi akwai jarabawan kuɗi, talaka ne kai akwai jarabawan talauci, kana da mulki akwai jarabawan mai mulki, baka da mulki cikin hayyacinsu su dawo daidai. Ubangiji ya ce wa ilaina turja'una, kuma ku sani gare mu ne za a maido ku. Al-Imam Ibn Kathir ya kawo asar daga cikin daga magabata, suka ce abin da ake nufi bil khairi bil sharri wal khairi ay nakhtabirukum bil masa'ibi taratan, wani lokaci za mu jarrabe ku da musibu, wa bin ni'ami ukhra, wani lokaci kuma mu jarrabce ku da ni'imomi, linanzura, dan mu ga man yashkuru wa man yakfuru, waye zai gode da kuma waye zai butulce, wa man yasbiru, waye zai yi haƙuri, wa man yaqnatu, waye kuma zai ɗebe tsammani. Sai ce kama qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas, kamar yadda Ali dan Abi Talha ya faɗa asar daga Abdullahi dan Abbas, duk da cewa sanadinsa munqati ne. Ibn Abbas ya ce nabtalikum bisharri, za mu jarraba ku da sharri, haka Allah yake nufi, wal khairi, kuma za mu jarraba ku da alkhairi, fitnatan, dukkanin su jarrabawa ce.
Shine ya ce bishiddati, wani lokaci tsanani, warraka'i, wani lokaci yalwa, wasihati, wani lokaci lafiya, wasaqami, wani lokaci rashin lafiya, walgina, wani lokaci wadata, wal faqri, wani lokaci talauci, wal halali, wani lokaci a jarraba ka da halal, wal harami, wani lokaci a jarraba ka da haram, wad da'ati, wani lokaci a jarraba ka da da'a, wal ma'siyati, wani lokaci a jarraba ka da sabo. Ana wani lokaci sai kaga Allah ya hore maka damar ayyukan ibada, kana ta yin su kana jin daɗi, to ita ma jarrabawa ce. Domin kada a ƙarshe ka fara ɗaga hanci kana ganin kai ka zama wani, kai yanzu ka isa, karanka ya kai tsaiko, sallar farilla ma ba ta wuce ka. A'a, ka bi a hankali, ka rinka bautawa Allah kuma kana ƙasƙantar da kai a gare shi, kuma kana jin kai ba kowa ba ne ba, kuma kana jin abin da kake yi ma har yanzu baka yi yadda ake so ba. Wannan shine ka ci jarabawa. Wani lokaci kuma kawai sai ka tsinci kanka an jefa ka a cikin wani aiki na sako, yana zuwan maka saban, kana jin daɗin sa, to nan ma sai ka shiga taitayinka. Duk abin da kake samu, duk daɗin da kake ji wajen ayyukan sako, to ka janye musu. In kuma ba haka ba, to ka kiyaye abin da zai biyo baya. Allah ya tsare mu. Wal huda wad dalal, wani lokaci a jarabce ka da shari'a, ka ganka akan tabarki madaidaici, wad dalal, wani lokaci kuma a jarabce ka da bata, ka ganka tsamo tsamo a cikin hanya wacce take ba madaidaiciya ba. To idan ka samu kanka a cikin hanya madaidaiciya, sai ka gode wa Allah, ka sani falalarsa ce. In ka samu kanka cikin bata, to sai ka tuba ga Allah, ka janye, ka sani cewa lallai ba alkhairi ba ne ba. Ubangiji ya ce wa ilaina, kuma gare mu ne, turja'una, ake maido da kuku bayi ta hanyar mutuwa. Ai fa nujazikum bi a'malikum, ku sani kuma zami muku sakamako da ayyukanku. Duk abin da kai aikata a wannan rayuwa, watan wata rana zaka koma zuwa ga Allah, kuma zaka je ka tarar da duk abin da ka aikata Allah ya aje maka, kuma ya zai maka sakamako a kansa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Sai Allah ya ce:
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا، إن يتخذونك إلا هزوا، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah dai yana sake faɗa ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da dukkan wanda yake tsaye akan tafarki irin na manzon Allah, shi ma irin wannan abu zai iya shafarsa. Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru, idan kafirai suka ganka, in yattakhidunaka, sukan riƙe ka, illa huzuwan, abin yi wa izgili. Mana idan ka tsayu akan tafarki madaidaici, idan kana umarni da ayi gaskiya, idan kana kan daidai, to duk lokacin da wanda baya son gaskiya ko shi ba akan tafarkin daidai ya ganka ba, sai ya rinƙa maka izgili, sai ya rinƙa maka dariya. To ka san wannan za ta faru, kuma ba da kai aka fara ba, kuma ba akan ka za a kare ba. Hijabi kike sawa, wata in ta ganki sai ta ce, "Ustaziya." Wannan izgili ne, shedan ya zugo ta ta gaya miki haka dan ki dan ji ba daɗi a ranki, ko yaya kila ki daina. A'a, biki ake yi, lokacin sallah yayi, kika ga kowa yana zaune, ke kika yunkura zaki tashi ki sallah, ta ce, "Kai, wance kin fiye zafin addini." Menene? Izgili ne, shedan ne yayi amfani da ita dan ya kashe miki gwiwa, ya sa miki ki ji ba daɗi, dan haka gobe in ana zaune ba a sallah, ke ma kake tashi. To in yi haka ya ci riba akan ku baki ɗaya. Ko kuma mutum ne ya aje sunna ta gemu, a rinka ganin sa ane masa izgili, ko ya ɗage wandonsa ane masa izgili. To wannan abu ne wanda duk wanda ya tsayi akan daidai sai ya fuskance shi, sai ya gamu da shi. Shine Allah ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa. A wata ayar ya ce wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Kafirai suna riƙar ayoyina da manzannina masu isar da saƙona huzuwan, abin yi wa izgili. To abin da wannan ya kamata ya zo a zuciyarka, duk lokacin da ka samu kanka akan tafarkin daidai ake maka izgili, to ba fasawa ya kamata ka yi ba, dagewa da ci gaba ya kamata ka yi. Ka sani cewa to yanzu Kai ne akan tafarki irin na annabawa, domin abin da ake yi maka ɗin nan a yau an yi wa annabawa irinsa a jiya, kuma a ƙarshe su suka yi nasara. Shine Allah ya ce wa qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Annabawa an musu izgili, amma ƙarshe su suka yi nasara, masu izgilin kuma su suka kunyata, su suka kaskanta. To amma wani idan ana masa izgilin sai kuma jikinsa ya sare, sai gwiwarsa ta yi sanyi, sai ya rinka jin to ko dai in dan sassauta ko kuma dai in daina nima. To ba haka ya kamata ba. Lallai za a yi izgili, amma izgili ba zai hana kai nasara ba in dai kai ke kan daidai. Sara da sassaka baya hana gamji toho. To wannan kenan. To sannan shi kuma mai yin izgilin, ko da ba kafirin ba ne, ya sani kuma abin da yake yi kuma aikin kafirai ne, tafarki ne irin na kafirai. Yi wa masu daidai gaskiya a izgili, to wannan ɗabi'a ce irin ta kafirai. Shi yasa a nan Allah ya ce wa idza ra'aka allazina kafaru, idan kafirai suka ganka. Ashe kenan asali aikin na kafirai ne. To amma ana iya samun kuma musulmi a wani lokaci ya ɗabi'antu da ɗabi'un kafirai, ko da shi ɗin ba kafirin ba ne. To idan ya gane haka sai ya ƙoƙari ya daina, dan in ya ci gaba bai daina ba, to a lahira fa Allah haɗa su zai a waje guda. Domin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yake kwaikwayon mutane to tare da su za a tashe shi a gobe kiyama. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ra'aka alladhina kafaru yattakhidunaka illa huzwan. Idan kafirai suka ganka suna riƙarka abin yi wa izgili. Ibn Kathir ya ce ya'ani kuffara Quraish, kafiran Quraishawa Allah yake nufi a nan, wanda suke fare wa manzon Allah izgili, ka Abi Jahalin, kamar irin Abu Jahal, wa ashbahihi, da makamantansa. Ay yastahzi'una bika, sune wa annabi izgili in ya zo wucewa a tuntsire da dariya, ko a hada a kalli juna ai sigina ai kifce. Wa yantaqisunaka, suna tauye matsayinka, ma'ana suna jingina maka maganar da bata dace da kai ba, kamar su ce da annabi matsafi, ko su ce da shi mawaki, ko su ce da shi mahaukaci. To har ma zaka ji suna cewa a hadha allazi yadhkuru alihatakum, wai wannan shine wanda yake zagin iyayen gijinku. Ma'ana suna nuna annabi suna zindansa. Kalmar yadhkuru, yadhkuru bi ma'ana yu'ibu wa yasubbu, domin kalmar zikiru a larabci takan zo da ma'anar zagi ko cin mutunci ko aibatawa, ba wai da ma'anar kawai ambato ba, tare da cewa kalmar tana zuwa da ma'anar ambato ɗin, kuma tana zuwa da ma'anar tunatarwa, tana zuwa da ma'anar wa'azantarwa. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, dhikra wa ma kunna zalimin. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kawo kalmar zikiru da ma'anar ambato nagari. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal wasbir nafsaka ma'a alladhina yadhkuruna rabbahum, ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. An gane ko? Da haka azzikiru da yana zuwa da kyakkyawan ma'ana, amma kuma yana iya zuwa da mummunan ma'ana. Da haka a nan da suka ce a hadha allazi yadhkuru, suna nufin wanda yake munana kalmomi ga gumakanku, yake zagin su, yake aibata su. Kamar yadda a suratul anbiya nan gaba za mu tarar da kisar Annabi Ibrahim, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yadhkuruhum bima'ana yu'ibuhum wa yasubbuhum. To su kafirai duk lokacin da aka yi musu wa'azi na gaskiya sai su ce an zage su. Haka nan duk wanda baya son gaskiya, in kai masa wa'azi na gaskiya, shi abin da yake ji zagin sa kai. Idan ka ce gun ya iya kare cuta, sai su ce an zage su. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa da babansa, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Wai wannan din shine zagin. A sa masa tayil irin na Kiristoci, sai ‘ya'yansa su zauna, duk mai buƙata kuma sai ya rinka zuwa, ana shiga da sunan ziyarar shehu, ana roƙonsa, su kuma suna karɓar kuɗi a hannun mutane. Wannan shine hanyar da muka kama, hanyar da kafiran farko suka bi na bautar gumaka. To da haka shi yasa in dai ana faɗa irin wannan, hankalinsu ba zai kwanta ba, kasuwarsu za ta mutu, suna ganin an ci mutuncin shehunnai, kuma babu wani kalma ta cin mutunci. Abinda muka ce shine shehu bawa ne daga cikin bayin Allah. Amma abun mamaki, jiya masu labarai, masu tarihi da suke faɗar tarihinsa, sai na ji ashe haɗarin mota ma ya a hanyar Jos ya mutu. Amma yau ana nan ana zuwa kabarinsa ana bauta sama da shekara 50 da ‘yan kai yau da mutuwarsa.
To kaga in kana da hankali ka ji cewa ashe shehu ma hadarin mota ya mutu, to ya zai biya buƙata? In yana biyan buƙata, ya za a yi mota ta kada shi? Yanzu kai kana so kada mota ta kada kai, ka manna hoton shehu, to shi ma ita ce ta kada shi ya mutu. In kura tana maganin zawa ba sai ta yi kanta ba. Amma wannan maganar ba sa so a faɗe ta, da an faɗe ta sai su ce an yi zagi. Ina zagi ta kai bayan shi ma yana nema? Ya za ka ce baka lafiya bayan shi ma yana nema? Wani shehun basir ne ya kashe shi, gudawa ce ta tsinke masa ta ki tsayawa har ya bar duniya. Kuma kai ka zo kana cewa ya baka lafiya bayan shi cutar gudawa ce ma da amai da gudawa ta kashe shi. Ba muna faɗa wannan dan kaskantar da shi ba, amma dan ka gane bai cancanci a bauta masa ba. Allah kaɗai shi ya cancanta a bauta masa. Shine Allah ya ce fada'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira su su amsa muku inda gaske ne in sun isa. Alahum arjulun yamshuna biha, suna da kafar da suka isa su fito daga kabari ne su taka su koma gida yanzu? Am lahum aydin yabtushuna biha, suna da hannun da suka isa su kamo ku ne su biya muku buƙatar taku bayan yanzu suna kwance a cikin kabari? Am lahum azanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwan ma da suka isa su ji ku ne? Idan mutum ya mutu baya ji, baya gani, baya iya amfanar da kai komai. Da haka Allah kadai shine wanda yake iya biyan buƙata, shine kadai wanda yake bayarwa, shine kadai wanda yake kwacewa, shine kadai wanda yake iya amfanarwa, shine kadai wanda yake iya kauda cuta, subhanahu wataala. Da haka sai su ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan shine wanda yake aibata iyayen gijinku, ma'ana yake gaya musu maganganu wanda ku ba kwa so a gaya musu, tare da cewa kuma gaskiya ne. Ibn Kasir ya ce ya anuna suna nufin a hadha allazi yasubbu alihatakum wa yusaffihu, wannan shine wanda yake wai zagin iyayen gijinku kuma yake wawantar da ahalamakum kwakwalanku. To shine Allah ya ce wahum bi dhikrir rahmani hum kafirun, saboda su in an gaya musu Allah ba sa yadda. In an ce Allah ne kadai mai iya amfanarwa, shine kadai mai iya yaye cuta, shine kadai mai biyan buƙata, zuciyarsu ba ta yadda. Ko da a zahiri sun nuna maka eh ai mun yadda Allah ne, amma a zuciyarsu ba su yadda ba. Domin duk mutumin da zai ce maka ya yadda da Allah, amma buƙata ta kama shi ya tafi wajen boka, ko wata matsala ta kamo shi ya kira sunan wani wanda ba Allah ba, to maganarsa ta cewa ya yadda da Allah a baki ƙarya ce. Domin da ya yadda da Allah yadda ta gaskiya, to in buƙata ta kama shi wacce ba mai iya biya sai Allah, ba zai neme ta a wajen kowa ba sai dai a wajen Allah. Shine Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Ko sun ce maka sun yi imani da Allah, ƙarya suke, zaka ga suna shirka, domin imanin ba na gaskiya ba ne. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bimu'minin. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. To da ka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, su ko dangane da ambatan Allah a inda ba a ambatan kowa sai Allah, hum kafiruna, ba sa yadda, sun kafircewa haka. Wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Dhalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Sannan malamai suka ce su mutanen Makka bayan ba su yadda da Allah ba irin yadda da Allah ya ce a yi masa, to sannan kuma cikin sunayen Allah akwai wanda ba sa yadda da shi, suna jayayya da shi, shine sunan Ar-Rahman. Shi yasa za ku ga wannan sunan ya yawan maimaituwa a Qur'ani, har sura ce da shi, Suratul Rahmani. Allah ya buɗe da Ar-Rahman allama al-Qur'an, saboda suna musun sunan Ar-Rahman. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahmani. Su ba su yadda da Ar-Rahman ba. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wama ar-rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Basu yadda da Allahumma, amma Ar-Rahmanu sun ce ba su yadda sunan Allah ba ne. To shine Allah ya ce qul du'ullaha aw du'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. To shine a nan wahum bi dhikrir rahmani hum kafirun. In an ambaci sunan Ar-Rahmanu sai su bijire, sai su ce ba mu yadda ba, ba mu yi imani da shi ba, kuma wannan ba sunan Allah ba ne su a wajen su.
Al-Imam Ibn Kasir ya ce ai wa hum kafiruna billahi, sun kafircewa Allah, wa ma'a hadha yastahzi'una bi rasulillahi, kuma tare da haka su ne wa manzon Allah izgili. Ma'ana shi mai yin izgili a lokaci guda abu biyu yake haɗawa, bayan bai yadda da gaskiyar ba kuma ya dawo ya nemi ta bita da kulli, wanda kowanne daga cikin su laifi ne mai zaman kansa. Ka ki yadda da gaskiya laifi ne, kuma ka dawo kane wa mai gaskiya dariya, shi ma wani laifin ne. To sun haɗa waɗannan laifuffukan guda biyu. In yattaki wa idza ra'aka alladhina kafaru wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa. To sannan kuma wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, su ne maka izgili kuma sannan ba su yadda da Allah ba. An gane ko? A wata ayar Allah ya ce wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna 'alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Wa idza ra'auka, in suka ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, sai su riƙe ka abin izgili, sai su rinka cewa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wai wannan shine Allah ya aiko manzan, sai su tuntsire da dariya. A wannan ayar a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wai wannan shine yake aibatawa gumakanku, sai su tuntsire da dariya. Sai su ce in ka da la yudilluna an alihatina, saura kiris da ya raba mu da gumakanmu, domin da mun biye wa wa'azinsa to da za mu daina bauta musu. Laula an sabarna alaiha, ba dan mun dage mun cije akan bauta musu ba, mun kijin hujjarsa, mun kijin dalilinsa. Shine Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da wa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani, hina yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaba, man adallu sabila, waye batacce gaburan tafarki madaidaici, kai ne ko su? To za su gani a lokacin da ganin kuma ba zai musu amfani ba. Al-imam Ibn Kasir ya ce na'am, sai Allah ya ce khuliqal insanu min ajal, lalle an halicci dan adam da gaugawa. Dan adam cikin halittarsa akwai gaggawa, da haka ɗabi'a ce ta halitta. In kaga ɗan adam yana gaggawa, to wannan ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da shi a kanta, sai dai ta wani tafi ta wani, sai dai wani yana iya canjawa daga gaggawar ya dawo ya zamo mai bin abubuwa a sannu. Kuma ita gaggawa sau da dama ba ta da amfani. Shine Bahaushe ma ya ce gaggawa ba ta kunu, kuma ya ce tafiya sannu sannu kwana nesa. Larabawa suka ce qad yudrikul muta'anni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'al musta'jili dhalalu. Duk mutumin da yake bin abubuwa a sannu a sannu to shi yake nasara, amma galibin kuskure yana tare da mai gaggawa. Manzo Allah ya ce al'ajalatu min ash-shaytani wat ta'anni min Allah. Gaggawa aikin shaytan ce, bin abubuwa a sannu a sannu kuma wannan aikin Allah ne. Allah baya gaggawa, komai nasa a sannu a sannu yake tafiya. Hikimar hakan shine dan mu koya, mu ma mu daina wa al'amuran rayuwa gaggawa. Da yawan mutane gaggawa ke jefa su cikin bala'i. In zaka ba abu a sannu a sannu to sai kai nasara. To dan adam asalinsa an halicce shi da gaggawa, amma cewa an halicce shi da gaggawa ba fa ana nufin ya je ya ci gaba da yi ba, a'a, ana nufin to ya san wannan ɗabi'arsa ce kuma ba ta da kyau, yayi ƙoƙarin canja ta. To shine Imamu Mujahid yake gaya mana. Imamu Mujahid ya ce khalaqallahu Adama, Allah ya halicci Annabi Adamu ba'da kulli shay'in min akhirin nahari, bayan ya gama halitta komai a ƙarshen wuni na ranar Juma'a, a nan ne aka halicci Annabi Adamu. Min yaumi khalaqal khala'iqa, a wunin da Allah ya halicci sauran halittu. Falamma ahya ruhu ainihi wa lisanahu wa ra'sahu, da aka buso wa Annabi Adamu rai bayan an yi gangar jikinsa, rai ta sama ya fara shigo masa, da ran ya gangaro ta kai ya zo ido, ido ya buɗe. An gane ko? To sannan bayan ya zo ido ya zo harshe, harshe ma ya fara motsi, sannan kai gaba ɗaya ya kama, kai ya motsa. Walam yablugh asfalahu, kafin rai ya kai ƙasan jikinsa su ma su fara motsi. Ƙala, sai annabi Adam ya kada baki ya ce ya Rab, ya Ubangiji, ista'jil bi khalqi, yi gaggawa ka gama halitta ta qabla ghurubi shamsi, kafin rana ta faɗi. Wai Allah yake gaya wa haka. To wannan ɗabi'a kenan ta ɗan adam. Da haka da aka ce khuliqal insanu min ajal, al insanu a nan ana nufin al insanu al awwal, ɗan adam ɗin farko wanda shine annabi Adam, wanda komai daga wajensa muka gada. To shine Ibnu Kasir ya ce wal hikmatu fi dhikri ijlatil insani ko ijalatil insani, hikimar da ta sa aka ambaci gaggawar halitta Tattare da ɗan adam hahuna a nan, annahu lamma zakara almustahzi'ina bir rasul, bayan Allah ya ambaci masu yi wa manzon Allah izgili, to duk mai imani zai so ina ma Allah ya kashe su yanzu a huta. Domin duk mutumin da bai da kirki ko yake munana maka, kai a zuciyarka Allah Allah kake ya mutu, kai a zuciyarka Allah Allah kake yi ma ina ma yau tasa ta ƙare. To duk mai imani idan ya ji an ce ga masu zagin annabi, ga masu yi wa annabi izgili, me zai so? Su mutu. Ba ma shi kuma Allah ba haka lamarinsa yake ba. Zai iya yiwa yau yana zagin annabi, gobe kuma ya koma me musulmi mai imani, ya shiryu, ya zama kuma mai yaban annabi. Shi yasa shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin waɗanda suke zagin sa a farkon al'amari lokacin yana raye, ya fara yi musu mummunan addu'a, sai Allah ya ce a'a, kar kai musu, baka san me gobe za ta yi ba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Da sannan Allah zai mai da makiyanku su zama masoya, domin Allah mai iko ne, Allah mai isa ne, masani ne. Ko kai a hankalce, mutumin da yake zagin ka a yau, da ya mutu da kuma a bashi ya kai gobe amma ya gane ya dawo yana yabanka, wanne zai fi maka amfani? Ai ya zama ya kai gobe ya dawo yana yabanka ya fi a ce ya mutu a jiya yana zagin ka. To da haka Allah subhanahu wataala hikimar da yasa ya gaya mana cewa dan adam yana da gaggawa, saboda ya gaya mana a baya cewa akwai masu yi wa addini zagon ƙasa, akwai masu yi wa annabawa izgili. To ya san a ɗabi'a irin tamu za mu so su mutu da gaugawa. To amma kuma shi Allah yana da hikima. Jiya za ka samu mutum kafiri ne yana cutar da musulunci da musulmi, amma yau kuma ya musulunta, bal ma ya zo ya zama jarumin da yake wa musulunci aiki, aikin da ko ku musulmin da kuka ya tarar da ku a ciki ba ku yi ba. To da haka Allah yana so ya nuna mana komai mu bi shi a sannu, kada mu zama masu gaugawa. Sai ya ce wa ka'afin nufusi sur'atul intiqami minhum. Da haka Allah ya san cewa idan muka ji wannan labari na masu yi wa addini izgili, zuciyarmu za ta riya mana ina ma ai gaggawa kama su, wasta'jalat zalika, ina ma hakan ya faru da gaugawa. Fa qala Allah ta'ala, to shine sai Allah ya ce khuliqal insanu min ajal, daman dan adam mun halicce shi da gaggawa, mun san za ku yi wannan tunani. Li'annahu ta'ala yumli lidh-zalimi, domin shi Allah baya gaggauta kama azzalimi, yakan tsahirta masa, hatta idza akhadahu lam yuflithu, har zuwa lokacin da in ya kama shi ba zai kubuce ba. Yu'ajjilu thumma yu'ajjilu, Allah yana jinkirin kamu, amma kuma idan ya tashi yin kamun baya daga kafa, yana gaugawa. Wa yunziru wa la yu'akhiru, Ubangiji yana tsahirtawa amma baya jinkirtawa wajen yayi azaba in lokacin azabar yayi. Shi yasa ya ce sa'urikum ayati, da sannu zan rinka nuna muku ayoyi na lokaci bayan lokaci, daki daki, gaba gaba, fala tasta'jilun, kada ku yi min gaggawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli ɗaya daga cikin sahabbansa wanda shine Ahnafu dan Qaisu, ya ce inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, kana da wasu ɗabi'u guda biyu Allah da manzansa suna son masu su. Shine ya ce alhilmu wal ana, haƙuri da kuma bi a sannu a sannu. Duk mutumin da yake da waɗannan ɗabi'un, to Allah ya masa gaman katari, yana da ɗabi'un da Allah yake so, kenan shi ma Allah zai so shi. Allah ka so mu dan zatinka. Sai Allah ya ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah ya ce wa yaquluna, zaka ji suna cewa su suwa su kafirai masu yi maka izgire, mata hadhal wa'du, yaushe ne wannan alƙawarin da kace Allah zai kama mu in mu ne maka izgili, wuta za ta shafe mu in ba mu imani da kai ba, to yaushe ne wannan abin zai faru? In kuntum sadiqina, in kai da wanda suka yi imanin da kai kun kasance akan tafarki madaidaici kuma kun kasance masu gaskiya. Ma'ana wannan yana daga cikin laifuffukan da kafirai suke bayan su ne wa annabi izgili, bayan ba su yarda da Allah ba, kuma suna cika baki, in an isa azabar ta zo mana, yaushe ne ma azabar? Shine a wata ayar Allah ya ce wa yaquluna mata hadhal fathu in kuntum sadiqin.
Suna cewa yaushe ne Allah zai yi mana hukuncin tsakanin mu da ku, ku ya sa ku a aljannar da kuka ce zai sa ku, mu kuma ya sa mu a wutar da kuka ce zai sa mu. In kuntum sadiqina, in ku din masu gaskiya ne. Sai Allah ce qul yawmal fathi, ka ce ranar da wannan hukuncin zai kasance, la yanfa'ul ladhina kafaru imanuhum, kafirai ko sun yi imani a wannan ranar imanin ba zai musu amfani ba, wala hum yunzarun, ko ba za a jira su ba. Fa a'rid anhum, kauda kai gaburan su. Da haka Ubangiji ya ce law ya'lamul ladhina la yakuffuna an wujuhihim an-nara, abin da zai same su a ranar da ba za su iya karewa fuskokin su wuta ba, wala an zuhurihim, ko gadan bayan su, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. To da sun san haka da ba su yi abin da suke yi ba. Jawabin law din an shafe shi, ai law ya'lamuna zalika lama fa'alu ma fa'alu, da sun san wannan da ba su yi ba. To amma an gaya musu, sai dai ba su yadda ba ne, ƙin imani suka yi. Su suna ganin wutar ƙarya ce, lahiran ma ƙarya ce. Wa yaqala alladhina kafaru la ta'tina sa'a, sun ce ba za ma ayi alkiyama ba. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu, sun ce ƙarya ne, in an mutu ba za a tashi ba. Sun ce wutar jahannama ba gaskiya bace. Hadhihi annaru allati kuntum biha tukadhibun, hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha almujrimun. Haka su duk ba su yadda ba. To shine Allah ya ce da ku sun sani, sani mai amfani, sanin da ya gadar musu da yadda, ai da a duniya ba su yi haka ba. To amma kaico ba su sani ba, an gaya musu sun ƙi su yadda. Shine Ibnu Kasir ya ce yukhbiru ta'ala 'anil mushrikin, Ubangiji yana ba da labari ne game da mushrikai, annahum yasta'jiluna aidan bi wuqu'il azabi bihim, suna gaggawar neman a saukar musu da azaba, takdhiban, dan ƙaryatawa, wa juhudan, da musu, wa kufran, da kafirci, wa inadan, da taurin kai, wastib'adan, da nisan tafaruwar abin. Faqala, shine ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki a wannan ayar ya nuna mana cewa idan aka sa dan wuta a cikin wuta, wutar za ta ci shi ta saman sa ne da ta ƙasansa, za ta ci shi ta gabansa, za ta ci shi ta bayansa. Shine la yakufuna an wujuhihim an-nar wala an zuhurihim, ba za su iya kare wa fuskar su wuta ba, gaban su kenan, wala an zuhurihim, ko bayan su. Kaga kenan wutar ta fuska ce da ta baya, ta gaba ce da ta baya. Shine a wata ayar ya ce lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Da haka wutar jahannama za ta ci su ta gaba, za ta ci su ta baya. Sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Za a yi musu kaya na wuta su sa, sannan kuma wutar za ta zo ta mamaye fuskar su, tana shafar su ta gaba, tana shafar su ta baya. Ubangiji madaukakin sarki ce kuma walahum yunsaruna, ba za a taimake su ba. Ma'ana ceton masu ceto ba zai musu amfani ba, Allah ba zai cece su ba, annaba ba za su cece su ba, mala'iku ba za su cece su ba, haka nan dukkanin wani mai ceto ba zai cece su ba. Wala tanfa'uhum shafa'atu shafi'i, ceton masu ceto ba zai musu amfani ba, wanda wannan shine taimakon. Ai la nasira lahum, babu mataimaki a gare su, kamar yadda wata ayar ya ce wa ma lahum min Allah min waqin, ba su da wani wanda zai ba su tsaro da kariya ta ɓangaren Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya ce bal, bari dai, ta'atihim bagtatan, azabar da alƙiyamar da fitar ran duk za su zo musu ne bagatatan, ba shiri, ba zato, ba tsammani. Ba mutumin da ya mutu kuma ya san zai mutu kafin ya mutun da minti ɗaya. Ita mutuwa tana zuwa ne a sakan ɗin ƙarshe, da saninta da faruwarta baya wuce ƙiftawar sakan. Da haka babu wani shiri, kawai sai dai kullum ka zamo shiri, babu notice. To haka alkiyama in za ta zo, ba za ta zo da notice ba. La ta'atikum illa bagata, ba za ta zo muku ba sai ba ku da shiri. Haka kawai ko da yaushe ku zamo a cikin shirin. Shine Allah ya ce bal, bari dai, ta'atihim, alkiyama za ta zo musu ne, mutuwa za ta zo musu ne bagatatan, babu shiri. Fatabahatuhum, sai ta firgita su, ta tsoratar da su, firgitawar da tsoratarwar da ba su isa su shirya ba. Shine Ibnu Kasir, saboda kurewar lokaci, Ibnu Kasir ya ce ay tudhiruhum fayastaslimuna laha ha'irin, da mutuwar ta bayyana za su yi saranda, amma kuma ba za ta ba su damar ko na kusa da su su gaya ba. Shi yasa wani lokaci zaka ga wani yana riƙe da mutum zai mutu amma bai sani ba, saboda lokacin da mutuwar ta bayyana gare shi ya tabbatar mutuwar zai yi, kuma ba zai iya ce maka wane mutuwa zan ba, ko ba zai iya baka notice ba, domin shi ma ba a bashi ba, ko ba zai iya wani abu na shiri ba.
Saboda sau da yawa mutum in zafin ciwo ya masa yawa zai ta cewa mutuwa fa zan yi, kuma ya zo ya gyare bai mutum ba. Ashe kaga ba sani ba, ba mutuwar bace a lokacin. Wani kuma ba ta zuwa sai a ƙwararren lokaci na kalamajan. Kuma sun ce da shi matsafi, kuma sun ce da shi mai duba, kuma sun ce da shi mahaukaci. Sun gaya masa maganganu da dama don bakanta masa rai, don aibata shi, don sa yayi zuciya ya daina wa'azi, amma bai daina ba. To shine sai Allah yake rarrashin sa, yake cewa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Ba abin da za a gaya maka face an taɓa gaya wa wani annabi kafin kai. Haka ya ce wa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika. In an ƙaryata ka, ai kafin ka ma an ƙaryata wasu annabawa. Ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir, kuma sun zo da hujjoji irin yadda kai ma ka zo da shi. To malamai suka ce wannan hikimar faɗarsa na farko rarrashi, a kwantarwa da annabi hankali, a kwantarwa da dukkanin wani mai faɗar gaskiya hankali, domin zai gamu da ƙalubale. Sawa'an faɗar gaskiyar nan ta fuskar wa'azi ce, a'a ta fuskar san ayi daidai ne, a gidan aure ne, tsakaninki da mijinki ne, tsakaninki da abokiyar zamanki ce, in dai kika ce zaki tsaya wa gaskiya to za a yi miki izgili, amma Allah yana rarrashin zuciyarki, ki yi haƙuri, ba ke aka fara wa wannan ba, kuma ba daga kanki za a ƙare ba. Saboda ɗan adam yana da wata ɗabi'a, duk abin da ya same shi in ya san ba shi kaɗai abin ya samu ba, to yakan ji sauƙin abin. Amma duk abin da ya same ka in kana jin kai kaɗai abin ya samu, to sai ya fi maka zafi, sai ya fi maka ciwo. Ko annabawa suna da irin wannan ɗabi'ar domin su ma 'yan adam ne. Shine abin da Bahaushe yake cewa mutuwar yawa kaka. Idan abu ya same ka, ya samu wancan, ya samu wancan, to abin yakan yi maka sauƙi a zuciya. Amma idan abu kai kaɗai ya samu, to ya fi maka ciwo, ga zafinsa ga kuma zafin kaɗaici na kai kaɗai ya samu. Shine Larabawa suke cewa innal balwa idza ammat khaffat. Ita ba musiba in ta gama kowa da kowa to tana da ɗan sauƙi sauƙi, amma in kai kaɗai ta samu to ta fi ciwo. Yanzu ba ban ga takalmi na ba, sai wacce ta ce ni ku ganawa, ni ku ganawa, ni ku ganawa, kowa ya ce ya ga nasa, ke kaɗai ce baki ga naki ba, to zafin ciwo biyu zaki ji, zafin an ɗauke miki takalmi kuma ke kaɗai aka ɗauki naki. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Amma da kika fita kika ce ni ban ganawa ba, sai wata ta ce ni ma ban ganawa ba, ni ma ban, sai ki ji da sauƙi. Duk da kin rasa, amma zaki ji to ai wancan ma ta rasa nata, ai wancan ma. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, nature ce ta ɗan adam. Har annabawa suna da irin wannan ɗabi'a. Sau da dama in aka yi musu abu sukan ji zafi, to sai Allah ya ce ba ku kaɗai aka yi wa ba, wane ma an masa, wane ma an masa, ku yi haƙuri kamar yadda shi ma ya yi. To wannan shine babbar hikimar da ta sa Allah yake kawo tarihin annabawa a Qur'ani da irin cutarwar da aka yi musu, dan ya rarrashi zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a rarrashi zuciyar duk wani mai imani ya san zai gamu da ƙalubale. Annabi wane ma ya gamu da ƙalubale, wane ma ya gamu da ƙalubale, kuma ba rashin gaskiya ya sa ya gamu da ƙalubalen, bal ma gaskiya ce. To kai ma zaka gamu da wannan ƙalubalen. Gamuwa da ƙalubalen kar ya sa ka janye, kuma kar ya sa ka yi shakka akan gaskiyar. Domin wani lokaci idan ƙalubale ya yawa sai ka rinka ji to anya ma ku akan daidai nake, yanzu a ce duk gari ni aka tsana. Kar ka damu, haka tafarkin yake. Kar ki damu, haka tafarkin yake. To shine Allah ya ce wala qad haqiqa ustuhzi'a bi rusulin, an yi wa manzanni izgili min qablika tun kafin kai, amma fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Karshe su waɗanda suke wa manzannin izgili, su abin da suke izgilin da shi ya faɗawa. Idan sun ce wa annabawa mahaukata, a ƙarshe sai a ga haukar su ta cancanta da su, su ne suka yi aiki irin na mahaukata. Idan an sun ce da annabawa matsafa, sai a ga ɗabi'ar tsafin tare da su ta cancanta, su ne matsafan. In sun ce da annabawa kaza, sai a ga su ne ashe ainihin masu kaza, ba annabawa ba. To haka nan waɗanda suke aibata Ahlus sunna, in sun ce ai Ahlus sunna makiya annabi ne, sai kaga kiyayyar annabin da su ta bayyana, su suke gaya wa annabi miyagun maganganu. Wannan ɗabi'a ce ta gaskiya. Duk mutumin da ya tuhumce ka da wani abin da baka da haƙƙi a kansa, to shi sai Allah ya bayyana abin a tare da shi. Duk mutumin da yake nufin ka da wani sharri in baka da haƙƙi, to ƙarshe sharrin sai ya faɗa masa. To shine Allah ya ce fa haka bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Sai Allah ya ce
قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, may yakla'ukum bil laili wan nahari, wane ne wanda yake kula da ku cikin dare da kuma cikin wuni, minar rahmani, koma bayan Allah mai rahama. Min a nan min ce da ma'anar badalu, an gane ko, da ma'anar duna, bi ma'ana dunar rahmani ko ghairur rahmani. Wannan ita ce min da Laraba suke kiranta min albadaliyya. Ma'anarta shine duna ko ma'anarta shine ghairu. Ay man yakla'ukum bil laili wan nahari dunar rahmani, ghairur rahmani. Waye wanda yake baku tsaro cikin dare da rana koma bayan Allah in ba Allah ba? Shine wani mawaki yake cewa jariyatul lam talbasil mubraqqaqa wa lam tadhuq min al buqul al fustuqa. Jariyatun, wata yarinya, lam talbasil muraqqaqa, bata sanya tufafi mai sharashara ba, wa lam tadhuq, kuma bata dandana ba, min al buquli, daga mabunkura ƙasa, dangin rogo da rizga da dankali. Fustuqa ay dunal fustuqa, in ba fustuqa ba. To da dai min badaliya ce ana. Da haka Ubangiji ya ce babu wani mai tsare ku, babu wani mai kare ku cikin dare ko cikin wuni ko ma bayan Allah. Idan kaga ka samu tsaro da daddare, Allah ne ya tsare ka, ba wani ba. Idan kaga ka samu tsaro da rana, Allah ne ya tsare ka, ba wani ba. Abin nufi, in ka tashi neman tsaro, ka nema a wajen Allah, domin shine mai ba da tsaro. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Kar ka nemi tsaro a wajen wani, kar ka nemi tsaro da hoton wani shehi, kar ka nemi tsaro da wuridin sunan wani, a'a, da sunan Allah subhanahu wata'ala, domin shine kadai mai iya ba da tsaro subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ce bal, bari dai, hum, su kafirai, an zikiri rabbihim mu'ridun, sun bijirewa ambaton ubangijinsu. A lokacin da barazana take taso musu, a madadin su kira Allah sai su koma suna kiran sunan wani. Kaga mutum ya shiga cikin bala'i amma yana kiran ya shehuwa ne, a madadin a lokacin ya kira Allah, domin Allah ne kadai mai ba da tsaro. Idan mutum ya shiga bala'i, a madadin ya kira sunan Allah sai ka je na ya Hussein. Husaini ba zai iya baka tsaro ba tare da darajarsa da martabarsa, amma ka sani shi ma kashe shi aka yi. In yana ba da tsaro ba sai ya tsare kansa ba? Allah kaɗai shine mai ba da tsaro. In musiba ta same ka, ka kira Allah. Inni idza ma hadathun alamma aqulu yallahumma yallahumma. Wani mawaƙi ya ce ni kan idan musiba ta sauka gare ni kawai Allah nake kira, in rinka ya Allahu ya Allahu. Wannan shine daidai. Da haka Ubangiji yana aibatawa waɗanda in musiba ta tunkaro su, a madadin sunan Allah sai su koma suna kiran sunan wani. Ko sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kira a yayin musiba. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga a cikin nan babu sunan manzon Allah. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Babu sunan manzon Allah. Daka ita musiba in ta tunkaro baka kiran kowa sai Allah. Cewa ba za ka kira kowa ba baya nuna wannan kowan bai da daraja, ko yana da daraja amma matsayin ba nasa ba ne, na waye? Na Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Daka Ubangiji ya ce wa hum an dhikrir rahmani wa hum an dhikri rabbihim mu'riduna. Sai Allah ya ce ne am lahum alihatun.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ya ce am lahum, ko suna jin suna da alihatun, wasu iyayen giji, tamna'uhum, da za su iya kare su, min dunina, daga mu. Ma'ana idan Allah ya nufe ka da wani musiba, kana jin akwai wani wanda ya isa ya kare ka? In ka da wata musiba ba wanda ya isa ya yaye maka sai shi. Haka in ya nufo ka da wani alkhairi ba wanda ya isa ya hana abin ya same ka in ba shi ba. To haka Allah kadai zaka tsorata, Allah kadai zaka yi sa ran ya baka alkhairi. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa hum min dunina. Ko dai suna riya cewa suna da wasu yastati'una nasra anfusihim, to su sani su ma kansu gumakan ba sa iya taimakon kansu. Idan ka ce annabi ne ya taimake ka, to shi kansa annabin taimakon Allah yake nema, shi ma baya iya taimakon kansa. In ka ce wani shehi ya taimake ka, to shi kansa shehun taimakon Allah yake nema, in shehun gaskiya ne, ba shehun shirme ba ne, ballantana iya kare ka.
Ubangiji ya ce wala hum minna yushabuna, kuma da dai su kafirai ba za a iya kare su daga riwayar ta Imam al-Aufi, duk da riwaya ce mai sanadi mai rauni, ya ce ai la yujaruna, ba a tsare su daga Allah. Wani Abdullahi dan Abbas da Imam Qatada sun ce wala hum minna yushabuna ay yumna'una, bayi ba a iya tsare su a kare su gaburan Allah ya kai gare su, ko dai da alkhairinsa in ya tunkaro su da shi, ko kuma da sharri idan ya nufe su da shi bisa ga kaddarawarsa. To da haka wannan yana nuna mana lallai mu tattara hankalinmu mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu nemi alkhairi a wajensa kuma mu nemi tsari daga sharri a wajensa, ba a wajen waninsa ba subhanahu wata'ala. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda aka sani gobe juma'a ce ko? Da haka gobe babu karatu sai Allah ya kai mu kuma jibi ranar Asabar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.